Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 37 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Washe gari ma haka ya hana ta shiga kicin, shi ya haɗa musu breakfast da kuma taya ta aikin gida. Bai so zuwa aiki ba ranar don so ya zauna da ita, amma ba yanda ya iya, haka ya tafi aiki ran shi babu daɗi. Haka ne yake fita aiki da safe bayan ya taya ta da wasu ayyukan gidan. Yana gama aiki da yamma zai dawo gida a ci gaba daga inda aka tsaya. Da haka kwanakin girkin ta suka ƙare, girki ya koma hannun Husna, wanda ita ma tun safe yau take cikin farin ciki, don kuwa yau za su yi maganin Aisha ta huta ga baki ɗaya. Don haka yau da wuri ta tashi ta ɗora girkin dare da kuma wasu ayyukan. Tana gamawa ta shiga banɗaki ta yi wanka tare da yin gayu. Ta dawo falo ta zauna zaman jiran dawowar shi. Shiru shiru Aliyu bai dawo ba sallar magariba. Hakan ne ya bata tabbacin ya je gidan Hajiya. Da da ne da sai hakan ya zama musu abin magana. Dan cewa za ta yi dan ranar girkin ta ne shi yasa ya ƙi zuwa ya tafi gidan Hajiya. Amma da yake yau akwai abin da take ƙullawa, ba ta yi wannan tunanin ba, sai ma gode wa Allah da bai zo da wurin ba, ta yanda komai zai tafi daidai kamar yadda suka tsara. Dan ta san ba zai zo yanzu ba sai bayan sallar isha'i, wanda a lokacin sun gama tsara abinsu. Ganin lokacin sallah yayi ne yasa ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallah. Tana idarwa ta cire hijabin ta naɗe darduma ta ajiye gefe. Wayarta ta ɗauka tare da kunna data, nan ta ga saƙon Lubna da ta turo mata ta WhatsApp. Ya kike Husi, komai ya kammala? Na turo miki lambar shi, yana unguwar yanzu haka. Tana karanta saƙon ta fara typing, cikin sauri ta tura mata. No, ki ce mishi ya tsaya sai na kira shi tukunna. Aliyu bai dawo ba har yanzu. Ya bari sai an shiga sallar isha'i tukunna. Yanzu mai gadi yana bakin gate. Ya bari sai an shiga sallah, lokacin ba wanda zai ga shigowar shi. Kar ki damu, ba zai shigo yanzu ba sai ya ji daga gare ki tukunna. Shi yasa na turo miki lambar shi ai. Yanzu dai ni na gama nawa aikin, saura naki da nashi. Insha Allah gobe da safe za mu tashi da labari mai daɗi. Lubna ta turo saƙon tare da emoji a ƙarshe. Insha Allah, ni wallahi ban san me yasa ba nake jin tsoro. Wannan plan ɗin kai ya jefa ya watse. Kin fara ko? Wai ke baki yarda da ni ba ne? Kar ki manta fa ko wancan karan ma ni na kawo shawara a zubar da ciki. Kuma dai kin gani da idonki yanda komai ya wakana. To wannan karan ma kamar yanda muka zubar da shi muka laƙala mata sharri na ita ta zubar, haka yanzu ma komai zai tafi ne kamar yanda muka tsara. Kar ki damu, ba zai gane cewa muna da sa hannu a ciki ba kamar wancan karan. Na yarda da ke mana, kawai dai ina jin wani iri. Amma da kika yi wannan magana sai na ji duk tsoro na ya kau. Ki kwantar da hankalinki, kamar an yi an gama ne. Jan kiraye-kirayen sallar isha'i ne sa ta ta kashe data tare da miƙewa tsaye ta sa hijabi ta fita a tsakar gidan. Kamar yadda ta yi tunani ne, ta ga baba mai gadi yana ɗoro alwala zai tafi masallaci. Can nesa inda ba zai ganta ba ta tsaya tare da jira ya gama ya fita. Shi ko baba mai gadi ba wai bai ganta ba, ya ganta sarai. Kawai dai bai mata magana ba ne don ya san halinta sarai. Ba ƙaramin aikinta ba ne ta yi mishi rashin kunya yanzun nan. Don haka a ci gaba da ɗaura alwalar shi yayi. Ko da ya gama ɗaura alwalai, ɗan tsayawa yayi ko tana buƙatar wani abu ne a kawo mata. Amma ganin kamar akwai wanda take jira ne ya sa shi fita. Don har an tada kabbarar sallah. Tana ganin fitar shi ta dannawa lambar da Lubna ta turo mata kira. Ka shigo, babu kowa. Daga haka ta sauke wayar tare da jiran zuwan shi. Jin kaɗan sai gashi ya knocking, da sauri ta nufi gate ta buɗe mishi tare da nuna mishi part ɗin Aisha da yatsa. Sannan ta ce ga part ɗin can. Ka san me za ka yi aiko? Yi, kar ki damu, na san aiki na. Good. Yanzu sai ka yi sauri mu je na nuna maka a ɗaya ƙofar. Okay, ya ce tare da bin bayanta. Ƙofar kicin ta baya inda dama ta nan Aisha ke fitar da dattin shara ta kawo shi, don ta san ba inda zai shiga. Ba ta inda zai shiga part ɗin ba wannan ƙofar ba. Kamar yadda ta yi tunani ne, ƙofa a rufe take. Amma ba Ba a sa sakata ba. Zauna a nan, da ka ga kira na ka san me za ka yi. Kar ki damu fa Hajiya, na san aiki na. Yau sai ka ji ni. Tana faɗan haka ta bar wurin ba tare da kowa ya ganta ba. Nan wurin shi ma ya zauna tare da jiran kiranta. Abin da ba su sani ba, tun fitar Husna kamfanin gidan har zuwa lokacin da ta buɗe wa mutumin ƙofa da kuma kai shi faɗin Aisha duk a idon Hamza direba. Dan shi ya shiga ban ɗaki ne. Ya fito kenan zai ɗaura alwala ya ga abin da ke wakana. Aliyu ba shi ya dawo ba sai kusan ƙarfe 9. Ɓangaren Husna ya fara shiga, ko da ya shiga bai ganta ba kuma bai damu da ya neme ta ba. Dan ya san ba za ta wuce tana ɗaki ba. Ɗakinsa ya shiga ya watsa ruwa tare da saka kayan bacci. Sannan ya fito falo, zama ya kan kujera. Sannan ya ƙwalla mata kira. Yana ƙoƙarin sake kiranta ne sai ga ta fito daga kicin, hannunta riƙe da tire ɗin abinci. A hankali ta taka har zuwa gaban shi ta ajiye abincin. Me wannan? Kamar ya me wannan? Abinci ne mana. Abincin da ka fi so na dafa maka, tuwo ne miyar kuka. To, me kuma ya faru yau? Dan na san haka kawai ba za ki yi tuwo ba sai da dalili. In ma kuɗi kike buƙata to ba ni da su, nan akwai abin da ke gabana. Wato dai ni ba zan yi abin kirki ba sai ina buƙatar wani abu a wurinka ko? Na san ki ne ai, sai dai ki yi haƙuri, ba ni da kuɗi wanda zan baki. Ya faɗa tare da miƙewa tsaye kuma. Ya kuma ka tashi, ba za ka ci ba ne? A'a, ƙoshe nake yanzu haka. Amma ki bari zuwa anjima zan ci. Ina zuwa, bari na ɗan leƙa wurin antinki. Yana faɗa haka ya bar falon ba tare da ya ji me za ta ce ba. Dariyar mugunta ta yi tare da tafa hannayenta, sannan ta ɗauki wayarta da sauri ta tura wa Usman saƙo. Gashi nan zuwa, sai ka yi shiri. Tana aika saƙon ta zauna kan kujera tare da jiran abin da zai faru. Duk da tana da tabbacin plan ɗin zai tafi daidai, amma bata san me yasa zuciyarta sai faman bugu take yi ba, kamar wani abun zai faru. Aliyu kuwa yana fita hanyar faɗin Aisha ya nufa. Ya isa kenan zai tura ƙofa ya ji muryar Hamza na kiran shi, wanda hakan ya sa shi tsayawa tare da fuskantar shi. Shiru Hamza ya ba tare da ya san ya zai faɗa ma ogan shi abin da ya gani ɗazu ba. Na Hamza, ya aka yi na ga kayi shiru kuma? Akwai abin da ya faru ne da bana ne? Ya tambaya. Dan sosa kai ya kafin ya gyaran murya ya soma magana. Dama Alhaji, akwai abin da na gani ɗazu kuma ya tada min hankali. Shi yasa na ce bari na faɗa maka. Ban san ko ka sani ba. Ina jin ka Hamza, faɗa min me ya faru. Ɗan jin kaɗan ya kafin ya ce, dama ɗazu ne da ake shiga sallah na ga wani abu. Sai kuma ya shiru don tsoron abin da ka iya faruwa. Ina sauraron ka Hamza, faɗa min me ya faru, kar ka ji tsoro. Ba abin da zai faru. Aliyu da kamar ya shiga zuciyar shi ya faɗa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya soma koro mishi bayanin abin da ya gani ɗazu. Ka tabbata abin da ka faɗa min haka ne? I, yallaɓai, ya faɗa cikin rawan murya. Dan sosai ya tsorata da canjawar ogan shi lokaci guda. Kai Aliyu ya gada tare da yi ma Hamza godiya, sannan ya tinkari ɓangaren cikin zafin nama. Har zai tura handle ɗin ƙofa ya tsaya cak, sai kuma ya juya ga Hamza da ke bayan shi ya ce, je ka tsaya ta ƙofar baya. Yanda ba zai samu hanyar guduwa ba. Sai da ya ga wucewarsa sannan ya tura ƙofa. Amma ya ji ta a gargame. Hakan ya bashi tabbacin ƙofar a kulle take ta ciki. Zagayawa ya ta ƙofar baya, nan ya ga Hamza tsaye yana gadin ƙofar. Da sauri ya matsa ya bashi hanya ya wuce ciki, shi kuma ya tsaya bakin ƙofar. Yana ganin saƙon da ta tura mishi ya tashi da sauri ya tura ƙofar kicin ɗin a hankali. Sai da ya leƙa bai ga kowa ba tukunna ya tura ya shiga ciki. Sai da ya shiga ma ya tuna ashe bata faɗa mishi ɗakin da zai shiga ba. Tsaki ya ja tare da dana sanin karɓar aikin ma da ya yi. Ganin yana ɓata lokaci kuma bai gane ɗakin da zai shiga ba, ya sa shi kawai cire rigar shi da wando. Daga shi sai wando ya rage, sai kuma singileti. Dogon wandon ma cire shi ya bar ɗan boxer ɗin jikin shi. Kayan shi cikin falo ya ba su, nan ya hau sama. Aliyu yana shigowa ya soma kallon falon, dan ganin ɗan iskan da ya iya shigo mishi gida. Har muhallin iyalan shi, ganin baya nan ne ya sa shi haura sama cikin zafin nama. Tun kafin ya gama haura ya soma jin murya ƙasa-ƙasa, wanda hakan ya bashi tabbacin Ya haura mishi sama. Aliyu bai gama shiga ɓacin rai ba sai da ya ga gayan tsaye a bakin ƙofar ɗakin Aisha, kuma da gani ciki yake son shiga. Hoton guy ɗin babu kaya a jiki. Daga shi sai boxer a ɗakin matar shine mishi gizo a idon shi, wanda ya ƙara rura wutar kishin da ke zuciyar shi. Sabon baƙin ciki da kuma ɓacin rai da ya haɗa mishi idon shi har ruwa-ruwa yake yi saboda tsabar ɓacin rai. Cikin ɓacin ran da kuma baƙar zuciya ya soma takawa zuwa wurin mutumin. Ja da baya samu yi tare da neman wajen tserewa don sosai ya tsorata da Aliyu. Kuma in bai yi da wuri ba, to fa zai iya mutuwa idan ya kama shi. Aliyu bai bashi wannan damar ba, ya damƙi wuyan shi tare da haɗa shi da bangon wurin, tare da kai mishi naushi ta ko'ina. So yake ya ƙwace kansa ya gudu, amma Aliyu bai bashi wannan damar ba. Sai ƙara shaƙa da yake kai mai tare da naushi. Hamza jin shiru tunda ogan shi ya shiga bai fito ba kuma bai ji wani motsi ba, ya sa shi yin shahada tare da shiga ciki dan ganin me ke faruwa. Shigar shi kenan ya ga abin da ke faruwa, da sauri ya wurin tare da ƙoƙarin ɓamɓare ogan shi daga hannun mutumin dan kar ya je ya kisan kai, amma Aliyu ko gezo sai ma hankaɗe shi da ya gefe. Oga, dan Allah ka yi haƙuri, abu komai a hankali. Hamza daga baki ɗaya ya ruɗe, bai san me zai yi ba in ba roƙo ba. Da ƙyar da magiya tukunna Aliyu ya sassauta riƙon da yawa ga ɗin tare da wurgi da shi. Ƙara kamo shi Aliyu ya tare da kai mishi wani naushin a fuska kafin ya ja shi kamar kayan wanki zuwa tsakar gidan. Bai tsaya wata wata bai soma kai mishi naushi ta ko'ina tare da tambaye shi wanda ya aiko shi. Duk da ya san wanda ya turo shi, yana son ji daga bakin shi. Zan faɗa maka, ya faɗa cikin wahalalliyar murya. Husna. Amma ba ma a jin me yake cewa saboda yanda muryarsa take a wahala. Ita kuwa Husna tun fitar Aliyu take zaune a ɓangaren ta ba tare da ta iya taɓuka wani abun ba. Sai Safa da Marwa take a cikin falon ba tare da ta san abin da ke faruwa a ɗaya ɓangaren ba. Tsaki ta ja tare da kama handil ɗin ƙofa a karo na barkatai. So take ta je ta ga abin da ke faruwa, amma kuma tana tsoron abin da za ta je ta tarar. Tana cikin haka ta ji kamar murya Aliyu a tsakar gida. Ai da sauri ta ɗaga labulen windo tare da ganin abin da ke faruwa. Kirjinta ta dafa da ƙarfi tare da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne wasu na me na jawa kaina. Da sauri ta saki labulen tare da nemo wayar da ta danna Lubna kira. Bugu biyu Lubna ta daga tare da cewa hello matar Aliyu ake. Bata bari ta gama ba ta soma magana cikin tashin hankali, Lubna mun shiga uku. Komai ya ɓaci. Komai ya ɓaci, ya kwafsa mana, gashi can yana hannun Aliyu. Shikenan asiri na to na shiga uku. Dan Allah ki taimake ni. Kamar yaya kwafsa mana? Yanzu ina busy, ina da baki ne, za mu yi magana gobe. Daga haka ta kashe wayar. Hello hello Lubna. Fashewa ce da kuka tare da ɗora hannu a ka, na shiga uku. Na mutu na lalace, kashi na ya bushe. Bai bushe ba, nan gaba zai bushe. Ta ji muryarsa a bayanta. Da sauri ta juya tare da fuskantar shi. Wallahi Allah sharrin sheɗan ne, ta faɗa cikin muryar kuka. Bai kula ta ba sai ma hannu da ya miƙa mata da ta bashi wayar. Ɓoye wayar ta yi a bayanta. Tana girgiza mishi kai. Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Bai kula ta ba sai ma ƙwace wayar da ya daga hannunta ya shiga wurin numbers da messages. Bai ga komai ba sai wata namba da babu suna. Kai ya kaɗa tare da shiga WhatsApp wanda nan ya ga gabaki ɗaya chatting ɗin da suka yi da Lubna ɗazu. Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ni me kike mun da kike bani haƙuri? Kanki kika yi wa. Dan haka ki daina bani haƙuri. Kin bani mamaki, kin bani mamaki wasu na ban taɓa zaton haka daga gare ki ba. Amma na gode wa Allah da ya nuna min wace irin mutum ce ke. Ashe dama haka kike? Lallai baki cika yar halak ba. Da a ce wani ne ya faɗa min zaki iya aikata abu irin haka da ba zan taɓa yarda ba. Amma yau kin tabbatar min da cewa zaki iya fiye da yin haka ma. Wallahi na yi da na sanin sanin ki a rayuwata. Na yi da na sanin auren ki da na yi Husna. Na yi da na sanin riƙe ki da na yi. Kin cuce ni, kin kuma cuci kanki. Ban taɓa sanin haka kike ba, ashe zaki iya yin kisa? Yi mana kisa. Zubar da ciki ai kisa ne. Sanin kanki ne yanda nake son haihuwa, amma haka kika rufe ido kika zubar da ciki.
Ba tare da tunanin halin da zan shiga ba. Baki tsaya a nan ba, kika laƙala matata sharri wai ita ta zubar miki da ciki. Har kuna ikirarin wai za ku ɗaure ta. Anya Husna, kina da zuciya a ƙirjinki? Bayan duka waɗannan abubuwan da kike bai ishe ki ba, kike son laƙala mata wani sharrin. To albishirinki, kanki kika yi wa, dan likita ya tabbatar min da cewa ba za ki taɓa ɗaukan ciki ba, balle har ki haihu. Zumbur ta miƙe tsaye tare da ɗaura hannayenta a ƙirji kafin ta buɗe baki cikin rawan murya. Ta ce, me kake nufi? Eh, abin da kunnuwanki suka jiye miki ne. Dakta ya tabbatar min mahaifarki ta lalace, don haka ba za ki iya ɗaukan ciki ba. Kuma ko kin ɗauka ba zai zauna ba. Ban faɗa miki ba ne domin tausayinki da nake ji, wanda shi yasa nake yi miki abubuwan da nake yi miki har zuwa wannan lokacin. Amma yanzu komai ya zo ƙarshe, don ba zan iya zama da ke ba Husna. Ki je gida, na sake ki saki uku. Ki tattara ina ki ina ki ki bar min gidana. Kuma ina mai baki albishir ɗin matata Aisha na ɗauke da juna biyu. Nan da 'yan watanni za ta haifa min bebi. Dama kaddara ce ta haɗa mu, kuma ita ta raba mu. Na haka ki tattara ki bar min gida. Kar ki bari na sake ganin ko da inuwar ki ce a kusa da gidan nan. Kuma insha Allahu za ki gani sai kin girba abin da kika shuka. Yana kaiwa nan ya wuce ɗakin sa ya bar ta a nan wurin tana faman riskar kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.